إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ‘yan uwa masu girma, muna ƙara jaddada muku godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda da ni'imar shi da rahaman shi ya ƙara kawo mu ko kuma ya dawo da mu ranar Litinin, a inda muke karatun littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masallata, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum Kado, FCT Abuja. Yau muna 11 ga watan 5, shekara ta hijira tana 1447, wanda ya daidai da 10 ga watan 11, shekara ta 2025. In Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya wannan karatun na wannan littafi ɗin. In masu sauraro ba su manta ba, satin da ya wuce mun tsaya mun shiga babin da yake magana kan irin tufafin da ya kamata a yi sallah da shi, ko kuma kurakuran da ake samu a irin tufafin da ake sallah da shi. Mun shiga wannan babin. Mun yi abu na farko, salatul makashufil aura, sallan mutumin da al'auran shi yake bayyana lokacin da ake sallah. Har muka buga misali da kamar mutanen da suke sallah da ƙananan riguna, idan mutum ya yi sujada ko ruku'u sai ka ga kwankwason shi ta buɗe misali ta baya, za ka iya ganin wandon shi na ciki wanda yake abin nan, wandon shi na ciki wanda ya sa misali yana da shi, za ka gani me hukuncin sallan shi. Mun yi wannan, sannan sai muka zo muka yi na biyu, salatin makshufin atiqain, sallan mutumin da kafaɗin shi suna buɗe ba komai akan kafaɗin shi, me hukuncin shi? Mun ji satin da ya wuce. Sannan na uku, as-salatu fi thawbin raqiqin ash-shaffaf, wato sallah a tufafi wanda yake yara-yara, shara-shara, me ingancin wannan sallan? Shi ma mun yi shi. Yau za mu tashi a na huɗu a cikin wannan babu. A wannan na huɗu, abin da za mu tashi, abin da wannan zai yi magana a kai, Mala Aliyu, yaran nan kada su ci gaba da rawa, sai shalewanta baya ji sosai. Na hudun da za mu tashi shine as-salatu fi thawbin dayyiqin al-muhaddad lil awrati. As-salatu fi thawbin dayyiqin al-muhaddad lil awrati, wato sallar da masallacin zai yi a cikin tufafi wanda yake matsatse, wanda ya yi sallah a cikin matsatsen tufafi, tufafi ya matse rigan shi, ta matse shi, wandon shi kila ya matse shi tantan, ba yanda yake ɗan jin daɗin juyawa. To shine za mu ji yaya sallar shi take, me hukuncinta a yau insha Allah. Malam ya ce ita da kasirun minal musallina as-salatu fi malabisin haziqatin dayyiqin allati tajidu al-insan inda wuqufihi wa ruku'ihi. Malam ya ce da yawa mutane sun saba, sun ɗauki al'adar yin sallah a cikin tufafi wanda yake matsatse, wanda yake matsa jikinsu, wando ne ko riga. Allati tajidu al-insan, wanda zaka samu mutum inda wuqufihi, a lokacin da yake tsaye, wa ruku'ihi wa sujudihi, da sujadan shi, zaka ji baya cikin natsuwa. Bal inna hadha as-sawb ad-dayyiq al-hadiq la yumkinu sahibuhu min al-umara'innani fil julus wa tashahhud. Yace wani lokaci irin wannan kayan da ake sakawa, zaka ga mutum baya jin walwala a lokacin da yayi sujada ko kuma yin ruku'u, sai mutum ya jera zargin kanshi. Za ka ga waɗansu.
In ana sallah din, kamar wanda na siffanta misalin zai sallah da gajeren riga, za ka ga mutum yana sallah yana ƙoƙarin janyo wandon shi ɗan rufe ƙofin shi misali, domin shi ma ya ji ya buɗe misali ta baya. To mala ce za ka samu wa'annan suna wani lokaci mutane suna riskan kansu a irin wannan halin. Ya ce mimma ya ja'aluhum yadhharuna fi hay'atin mukhalifin lil hay'a, wanda za ka same su siffansu a lokacin sallah ɗin har ma hankalinsu yana barin kan sallah ɗin yana dawowa kan wajen ƙoƙarin jan sallah Musa a wando da abubuwa domin ya ɗan rufe ƙofin shi kamar yana bayyana haka da makamantansu haka. Ya ce kuma wannan wa mukhalifin tariqati Mustafa sallallahu alaihi wasallam. To wannan abu yin sallah irin waɗannan kayayyakin ya saba ma hanyar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, in ji malam. Malam yake cewa mutma'innan rukunin min arkanis sala. Mutane masu sallah su sani lallai natsuwa tana cikin rukunnan sallah. Idan aka ce ma abu rukuni ne, to wannan abu baya inganta sai da wannan abu, shine rukuni. Menene rukunin tafiyar mota? Asalin mota, Malam Mahmud, rukunin asalin mota tafiyanta kafa huɗu ne. In aka cire taya ɗaya, mota mai taya huɗu, mai kafa huɗu, za ta iya tafiya? Ba za ta tafi ba. To rukunin tafiyar mota mai kafa huɗu, duka wannan tayoyi hudun dole sai an same su. In aka zare ɗaya, to ba za ta tafi ba. To wannan shine rukuni wanda wannan abun ba zai taɓa gudana ba sai da wannan abu. Ba za a taɓa samun ɗa sai da uwa. In an samu ɗa sai an samu wanda ya haifi wannan ɗan, ko da ba san uban shi ba, amma dai uwa dole sai an samu uwa. To shi ma rukuni ne. To mala ya ce mutane su sani lalle natsuwa yana daga cikin rukunin sallah. Natsuwa tana daga cikin rukunin sallah. Walizalika qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li musii salatihi. Akan hakan ne ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa ma wani sahabi wanda aka raɗa ma al-musii'u salah, wato wanda yake lalata sallar shi ko wanda baya yin sallah mai kyau. Inda tarki rukunin tuma'innan, lokacin da shi wannan musii'u salah ɗin ya bar rukuni daga cikin sallah shine natsuwa, shine natsuwa, inda yake ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah kai ba kai sallah ba. Wannan hadisin mun karanta shi a baya. Abin da ya faru, wani sahabi ne ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sama an yi sallah an idar, kuma manzon Allah yana cikin masallaci yana zaune. To da ya zo ya samu an yi sallah, sai ya yi iqama, ya yi sallan da aka yi. Daga nan da ya sallame sai zai sami manzo Allah, sai ma manzon Allah sallama, sai assalamu alayka ya rasulullah, sai ma manzon Allah sallama. Sai manzon Allah ya ansa mai wa alayka salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Sai manzo Allah ce mai, ya ansa mai sallama, ce mai amincin Allah kai ma tabbata gare ka, amma ka koma kai sallah ba kai sallah ba. Daga nan sai ya sake komawa ya gyara kabbara da karatun Qur'ani, ya gyara da kyau misali yadda ya iyakan yadda ya ga shi ya gyara. Da ya sallah ya sake dawowa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi ma manzon Allah sallama, assalamu alaikum ya rasulullah. Manzon Allah ya sake an samu sallama, manzon Allah ya ce maka koma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake komawa karo na uku, ya gyara su, sai ya gyara ya gyara, domin ya san manzon Allah yana kallon shi iyawan gyarawan shi. Ya sake wannan sallah, sake dawowa ma manzon Allah sallama. Manzon Allah ya karɓa mai, manzon Allah ya ce maka koma kai sallah fa ba kai sallah ba. A wani lokacin shi manzon Allah yana rantsewa da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba zan iya yin sallah in ko ta sallah sai da abin da na yi. Sai manzo Allah ce maka zauna na koya maka yadda ake sallah. Sai ya zauna ya naɗe kafan shi a gaban manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce maka ga yadda ake sallah. In ka zo yin sallah, ka tsaya ka tabbatar gaɓoɓinka sun kalli alƙibla, ka tabbatar hankalinka duka ya koma akan wannan sallah.
Sannan kai kabbaran harama. In kai kabbaran harama, ka karanta Fatiha, ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga cikin ayoyin Alƙur'ani, sannan ka yi ruku'u. In kai wannan ruku'u, kada ka ɗago sai ka tabbatar gadon bayan ka duka ya miƙe, ka natsu a wannan ruku'u, ka tabbatar hankalinka ya natsu a wannan ruku'u, sannan ka ɗago, sannan ka je ka yi sujada, ka yi haka. Shi ma in ka je sujada, ka yi sujada sai ka tabbatar ka natsu, sannan ka sake ɗagowa ka zauna a zaman, sai ka tabbatar ka daidaita a zaman, sannan ka sake komawa sujada, ka yi haka. Haka za ka ci gaba da a cikin sallolin raka'o'in ka duka, sallolin haka za ka ci gaba da. Sannan ya koma ya sake wannan sallar, daga nan manzo Allah ya abun nan shi. To a ciki an ce baya na bai tsayawa ne, misali bai cika ruku'u daidai ne, bai cika sujada daidai, zaman tahiyya ba yanta daidai da makamantan tsakanin ba natsuwa a cikin sallar shi. Kamar yadda wasu za ka gani kamar rigirgi ma suke yi da liman, za ka gani liman kafin liman ya ɗago, za ka gani kafin ya tafi sujada shi. Allah ya gafarta mana, ni ma na yi wannan a da, sai shani ana sallan tarawihi da abubuwa misali da makamantan sa, kamar lokacin da babu ilimi. Zuciya na in ana sallan tarawihi ko kuma wani abu tana kaddarawa. In ka saba sallah da mutum ko kuma mu'amala da mutum wani lokaci, to abubuwan shi misali kwatankwacin ɗan mintocin da yake ɗauka, abubuwan da yake, za ka ga mutum za ka yi haddace shi. To a wannan lokacin kawai na riga na haddace kawai lokaci abin nan, kawai na san kawai ya san mintocin da zai abin nan, ya tafi ruku, ya taso sujada, kaza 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 dai da makamantan haka. Wa'annan abubuwan duka abubuwa ne wa'inda idan mutum ba ya abin nan ɗinsu ba ne, to suna hana karɓuwar sallar mutum, suna hana karɓuwar sallar mutum. Wannan shine hadisi sai ya ce wa yaqa'u fi hadha al-shay'i al-mahzur kasirun mimman yartaduna bantalon ad-dayyika. Sai malam ce to mutane su sani da yawa mutanen da suke sa wanduna matsatsu, wanduna matsatsu ko kuma riguna wanda suke matsatsu, sai share wanduna, to suna fadawa a cikin wannan kuskure, suna fadawa a cikin wannan matsalan, in ji malam. Ya ce allazi yasifu auratihim al'amamiyya wal khalfiyya wa yaj'aluha ra'ayal ayn. Wani ya saka wandon shi, bai saka dogon riga ba, ya saka misali gajeren riga, to kai tsaye za ka ga shatin al'auran shi, za ka gani, za ka ga shatin al'auran shi in dai wandon yana matsi. To duk wanda yake sallah da irin wannan siffar, misali ana sallah ana ganin shatin al'auran shi misali da abubuwa, to bai da sallah, in ji malam. Duk wanda inda aka zo sallah za a ga shatin al'auran shi misali da makamancin sa, to wannan bai da sallah. Ko da ba a ganin shi, kawai shatin ne kawai ɗan tasowar shi misali shi ne za a gani da abin nan da makamancin sa. Qala Ashhab, wani malami wanda ake cewa al-Ashhab yake cewa fayamunnu al-iktisar ala salati fi sarawil ma al-qudra. Yace ana taƙaita lalacewan sallar ga mutumin da yake sa irin wa'annan wandunan, amma kuma alhalin yana da halin da zai siyan ma kanshi wandon da ba irin wannan wandon, ko kuma yana da halin da zai iya siyan ma kanshi tufafi ba irin wannan tufafi ba. Ya'idu fil waqt. To duk wanda yayi sallah, in ji Imamu Shihab, da irin wannan wandon, to lallai zai sake sallar shi, sallan ba ta yi ba, ba karɓe ta ba, ba karɓe ta ba. Ya'idu fil waqt, zai rama wannan sallan a cikin lokaci, illa in kana safikan, sai dai in ta kasance wannan wandon Mai kauri ne sosai, wanda sakanta kamar irin waɗansu jeans waɗanda ake sakawa misali, mai kauri ne sosai. Wannan abin da ɗin ne tsananin kaurin wandon ba zai bar ila al'auranka misali shatinta misali ya fito sosai ba misali, abin nan zai ma zai flat ɗin shi misali da abin nan da jikinka misali, sai dai irin wannan wandon, ji shi wannan malam ce. Amma in dai ba irin wannan ba ne ba, sakan shi yana da kauri sosai ba, to lallai mutum sai ya ji ya sake sallah. Wannan maganan za a same shi a cikin okay, wa an ba'd Hanafiya ya karahu. Sai ma nake cewa wannan hakan ko da wandon sakan shi yana da ƙauri, an gani, to a cikin masu bin mazhaban Hanafiya sun ce hakan makaruhi ne, ko da wannan sakan wandon yana da ƙauri to makaruhi ne, ba daidai ba ne kai haka, in ji malaman Hanafiya. Wannan magana za a same shi cikin littafin Fatah, shafi na 567 za a samu wannan magana in kana son ka samu ƙarin bayani a kai. Mala ce wa hadha karahiyatu ragama ma kana alaihi sarawil min ittisa. Yace wannan karhancin yana kasancewa ne fa ko da wandon yana da faɗi ne. In wandon yana da faɗi to shi ne ake cewa makaruhi ne. Cewa abin da ake cewa makaruhi, in son samu ne kada kai, amma kuma in kayi kai tsaye ba za a ce za a rubuta maka zunubi a kan shi. Shi ne abin da ake malaman fiqh suke ce ma abin da ke misali makaruhi, ko kuma wani lokaci a ce mai abin da in ka yi shi baka da zunubi, kuma in ka bar shi ba, in ka yi shi baka da lada, kuma in ka bar shi baka da zunubi, shine makaruhi. Fa kaifa fima yalbasu yau min al-malabis al-musaddadati lil aura. To sai mala yake cewa to in aka ce ko da wandon da yake da kauri kuma yake da ɗan faɗi misali, an karhanta yin hakan, to ina ga waɗanda za su saka wandon da saƙan shi bai da kauri sannan kuma ya matse al'auransu. To kun ga wannan ma shine ma mafi cewa menene wannan abu misali shine ma yafi haramci. Satin da ya wuce har na buga misali da irin wasu wanduna na jeans waɗanda matasa suke sakawa, waɗanda suke ganin wayewa ne misali sosai, ci gaba ne, domin mafi yawanci yanzu mutane suna ɗaukan civilization ɗin yammacin duniya na Turawa kamar shi ne wayewa. Za ka ga akwai wani jeans wanda ina yawan ganin shi a cikin matan banza da samarin banza, wanda za ka gani a nan a cinyan sai ka ga wando kamar an cinye shi ne haka, za ka gan shi, za ka dinga abin nan, za ka ga zare-zare a cinyan haka, gaban cinyan za ka ga wandon zare-zare zare-zare zare haka misali. Amma kuma wando ne mai tsananin tsada nake gani, yana da tsada wandon nake gani, amma a cinyan sai ka ga zare-zare har za ka dinga ganin fatan cinyan wanda ya saka misali, za ka ga fatan shi. Da wa'annan wandunan duk wani musulmi ya yi sallah da wannan wandon bai da sallah. Za ka gan shi wando ne mai kyau, mai kauri, mai tsada, amma sai ka gani a cinyan za ka gan shi akwai zare-zare haka misali, shi ba saka aka yi ba, za ka dinga ganin abin nan dai gashi. Ko a ƙorin misali sai ka ga wani abin nan dai menene wani abu haka da makamancin sa. Ga wa'annan wandunan duka ba sa sallah. Lallai samarin mu ya kamata misali su guji sallah da irin wa'innan kayayyakin kana son sallan abu. Shi yasa malamai suke cewa in ana ganin buɗe al'aura shine wayewa, to ashe masu ganin hakan ba su kai akuya wayewa ba. Akuya dai wannan wacce muka sani wacce muke ciwo ba su kai ta wayewa ba. Domin a cikin dabbobi ma ƙarfinsu ita ce kaɗai bindinta yake sama misali, al'auranta misali kawai shine za ka gani misali kai tsaye.
Kana ganin bayan ta shine za ka kalla. To idan ɗan adam wayewar shi ta yi yawa, ta yi yawa, ta yi yawa, to a ƙarshe yana da san akuya ne. Yana da san akuya ne. In buɗe jiki ne shine wayewa. To kai maza kai ƙoƙari ka riski akuya. In mace ce misali a ga menene a buɗe gashi a sa singileti misali ana yawo a hanya misali da ɗan rigar mama da abubuwa, to har yanzu ba kawai yake tunda bata kai hajiya akuya ba. Allah ya ƙara shiryar da mu. To wannan kenan. Wa mimma yadullu ala karahiyati salati fi thawb ad-dayyiq, malaka cewa daga cikin abubuwan da yake nuni na karhancin yin sallah a tufafi wanda yake matsatse, ma qalahu Jabir, wato hadisin da Jabir sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi bin Abdullahi dan Abdullah radiyallahu anhuma, Allah shi kara musu yarda. Kharajtu ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd al-asa asfari. Jabir yake cewa akwai mun taɓa fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani tafiye-tafiyen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, mun taɓa fita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faji'tu laylan li ba'di amri fawajadtuhu yusalli. To ɗaki inda manzon Allah yake kwanciya daban, kuma shi kuma inda yake kwanciya daban. To akwai wani buƙatan shi da ya taso da daddare, sai ya zo gurin manzon Allah yana son ya faɗa wa manzon Allah wannan buƙatan nashi da daddare. To sai ya ce fa wajadtu yusalli, sai na sami manzon Allah yana sallah, yana sallah. Sai ya ce wa alayya thawbun wahidun fashtamalat bihi wa sallaitu ila janibi. To ni kuma a jikina akwai wani ɗan zani guda ɗaya shine kaɗai yake jikina, ba wando, ba ƙaramin wando, ba komai, wannan zani shine kawai wanda yake yafe da shi, kuma bai rufe jikin shi sosai ba. Falamman sarafa, lokacin da manzon Allah ya idar da sallah masura, sai manzon Allah ya yi mamaki ne ya kawo shi cikin wannan dare. Lokacin da manzon Allah ya gama sallah sai ya tambaye shi, ya Jabir, me ya kawo ka yanzu? Fa akhbartuhu bima ji'ati, sai ya ce sai na faɗa mai dalilin da ya sa na zo, abin da ya kawo ni. Falamma faraktu, lokacin da na gama faɗa mai damuwata, abin da ya kawo ni gurin shi, qala, sai ya ce ni, ma hadha al-ihtimal alladhi ra'aytu? Ya tambaye shi, wannan wani irin zani ne na ganka da shi ya Jabir? Qultu, sai na ce, kana thawbi ya'ani zaki. Ya ce wallahi rigana matsatse ne manzon Allah, shi yasa na zo da wannan zani. Qala, sai manzon Allah ce, fa in kana wasi'an fattahib, in kana da zani ko kaya wanda yake mai yalwa, to ka tabbatar ka rufe jikinka duka in za ka yi sallah. Abin da manzo Allah faɗa mai, wa in kana dayyikan fa atazir bihi, sai manzo Allah ce mai, amma in wannan tufafinka matsatse ne, to ka rufe daga cibiyanka zuwa ƙasa, sai ka bar saman jikinka in za ka yi sallah, in sallah ta kama ka. In sallah ta kama ka, sai ka rufe ko daga kan cikinka zuwa ƙorinka, in zai iya kai maka ƙori sai ka iya rufe shi misali daga nan sai ka ci gaba da sallah. Sai manzo Allah sai ya faɗa mai wannan magana. In har dai kayanka wanda kake da shi zai iya wadace ka rufe maka jiki ga baki ɗaya ba tare da wani abun nan ba, to lalle ka rufe jikinka. Muhallin shafi kenan, dalilin da yasa aka kafa hujja da wannan hadisin cewa in har dai kana da halin sa kaya ko tufafi wanda yake mai yalwa, to ba a son kai sallah da tufafin da yake mai. Manzo Allah ne ce mai in kana da halin tufafi wanda yake mai yalwa, to lalle ka tabbatar ka saka shi in za ka yi sallah. Ko kuma baka da shi, to abin da kake da shi ka rufe ƙasan jikinka daga cikinka zuwa ƙasa ka rufe.
Sai ka zo ka yi sallah. Wannan hadisin sahihi ne, Imam al-Bukhari ne ya rawaito shi wannan hadisi. Wa bawwaba lahu al-bab, shi yasa shi Imam al-Bukhari a cikin littafin Sahih al-Bukhari yayi babi na musamman akan yin sallah da kaya matsatsi, ne hukuncin shi a addini. Qala Ibn Hajar al-Asqalani, mawallafin Bulughul Maram, yake cewa lakin bayyana Muslim fi riwayatihi, Imam Muslim ya bayyana a cikin wani riwayar shi annal inkara kanat bi sababin anna thawba kana dayiqan. Abin da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai wannan inkari da wannan abun nan saboda kayan shi matsatsin kaya ne, wa annahu khalafa baina tariqihi wa tawaqusu alaihi, wannan ya saba ma hanyar shi da kuma dan wa'insu gabbai misali daga cikin jikin shi, shi wannan kayan da shi wannan Jabir ɗin ya saka. To wannan kenan. Mun ji hukuncin yin sallah akan matsatsen kaya, kuma alhalin mutum yana da halin kayan da yake wanda yake yawancacce. Sauran minti nawa kira sallah ne? Wannan maganganun nan da za mu shiga suna da yawa su bakwai, wannan bai da yawa sosai. Bari mu yi wannan bai da yawa sosai, daga nan sai mu tsaya a nan insha Allah. Sai na biyar akan irin tufafin da ake sallah da shi, isbalul izar. Isbalul izar, saukar da tufafi a lokacin sallah. Saukar da tufafi a lokacin sallah ne hukuncin shi? Mala yake ce mana wal izbal, abin da ake nufi da saukar da tufafi shine tawilu sawbi tahta al-ka'b, wa huwa min jumlati al-ma'asi allati hazzarna minha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa amarna bi tarkiha wa qala. Mutane su sani da sai shale maza, saukar da tufafi har ya wuce idon sawu to abu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana kashe, ya mana gargaɗi a kan shi. Tufafi wando ne ko riga ne ko jallabiya ne ko komai ma wanda namiji zai saka ba mace ba ya wuce idon sawu. To bari mu ji abin da manzon Allah ya faɗi akai. Yace manzon Allah ya ce ma asfala al-ka'baini min al-izari fa huwa fi nar. Mutane su sani maza, duk tufafin da ya wuce idon sawu to sauran yana cikin wutan, sauran yana cikin wutan jahannama ne ranar tashin kiyama ga maza. Tufafin namiji abin da ya wuce idon sawu to sauran yana cikin wutan. Wannan hadisin abin da yake nuna mana ba wai tufafin za a ɗauka a saka cikin wuta ba, wanda ya saka wannan tufafin shi za a saka cikin wuta. Shi yasa lokacin da manzo Allah ya faɗi wannan hadisin, sai jina Abubakar radiyallahu anhu ya ce ma manzon Allah, siyabi yastahi li ya Rasulullah. Lokacin manzo Allah na faɗin wannan hadisin, sai jina Abubakar, kamar yadda malaman tarihi suka faɗi, siririn mutum ne bai da jiki sosai. Duk tufafin da ya yi ko wandon da ya ɗinka misali, to baya zama a ƙugun shi, bai da ƙugu sosai, to sai ya ga kayan yana ɗan zamewa yana yin ƙasa. Sai ya ce ma manzon Allah, to ni manzon Allah ka ga yanayin jikina yadda yake, kayana wani lokaci yana ɗan kuɓuce mun misali ya zame ya je ya wuce wannan idon sawu. Sai manzon Allah ya ce mai, lasta minhum ya Abubakar, kai baka cikin mutanen da ake magana ya Abubakar. Shi.
Shine malamai suke cewa to shi sai jina Abubakar manzon Allah ya wanke shi, ni ko kai ko shi waye zai wanke ka yau akan taka wando ko taka jallabiya ko taka wani babbar riga malum malum, wa zai wanke ka? Babu wanda zai wanke ka. Manzon Allah shine kaɗai yake iya wankewa, ya wanke mutum kuma ya wanku kenan har abada. Shi ma wa ma yantiqu anil hawa, ba zai wanke ka haka nan ba sai da wahayi. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya sanar da shi kazan nan shine kaza, sannan zai furta ya faɗi a bakin shi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayu yuha. Kun gane? To tun daga lokacin shi ko wahayi ya yanke, a yanzu babu wanda Allah zai faɗa masa magana, babu shi har tashin duniya, babu shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi, ku tsaya ku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah. Mutane uku a ranar tashin kiyama Allah ba zai yi magana da su. Allah ba zai yi magana da su ba. A ranar tashin alkiyama muminai za su ga Allah kamar yadda muke ganin rana a yanzu in ta fito ko wata in ta kai kwana 10 ɗin nan misali ta cikanta, to haka muminai za su ga Allah, za su ga Ubangiji su ranar tashin kiyama. To a ranar tashin kiyama akwai mutanen da Allah ba zai yi magana da su. Bari mu ji wannan mutanen su waye waye da waye, Allah ya kare. Sai ce wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, Allah ba ma zai kalli inda suke ba. Allah ya fushi da suke. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba, makoman su azaba ne kawai. Walahum azabun alim, suna da irin wani azaba wanda take mai raɗaɗi a ranar tashin kiyama. Su waye ne wa'annan? Bari mu ji su. Sai aka ce na farko al-musbil izara. Na farko wanda aka kawo shine mutumin da yake take wando ko yake take wani cikin kayan shi, shine mutum na farko wanda Allah zai ma wannan azaba ranar tashin kiyama. Wannan ma da annabi mai haɗa faɗa wanda yake haɗa hana zaman lafiya, kamar yadda yanzu waɗansu ƙasashe za a gani su ba abin da suka iya sai dai haɗa waɗansu ƙasashe misali su haɗa ɗan uwa da ɗan uwa misali a ci gaba da kashe juna, shi ne kawai abin da suka iya. Duba ku ga abin da ke faruwa a Sudan a yanzu, abun baƙin ciki, abun baƙin ciki. Da shugaban ƙasan da yake mulkin ƙasan da shi wannan wanda ƙasar Malaysia take sponsoring, shugaban ƙasar zai taso yana harzuka sojojinsa da ƴan ƙasan shi kaza kaza domin su kare mutunci su kare ƙasansu. Shi kuma sai ya fito ya saki bidiyo misali, shi ma wannan wanda yake son misali ya ɓarar da gwamnatin, shi ma ya fito ka gani abin nan cikin kwana 2 ya kashe mutane sama da 5,000 a gari ɗaya, amma kuma ya fito yana kabbara sun fara samun nasara akan gwamnati. Wannan in ba haɗin wa'insu ba, wannan haka abu ba zai taɓa yiwa ba. Kun ga waɗannan mutane da wanda suke ɓangaren wannan da wa'ancan fa, akwai fa waɗanda suke ɗan uwa ne fa. Ɗaya soja ne, ɗaya yana wancan ɓangaren a lokacin da ake zaune lafiya a ƙasa yake aiki. To amma misali ba zai hana wa'annan ɗin misali su yi amfani da jiragen sama misali su yi ma wannan ruwan bama. Shi yasa muhallin shahid, mutumin da Allah ba zai kalle shi ranar tashin kiyama ba, ba zai abin nan ba, akwai annabi mai haɗa fitina cikin mutane. Mai haɗa fitina a cikin mutane Allah ba zai kalle shi ranar tashin kiyama ba. Allah ya kare mu, Allah kada ya sanya mu cikin wannan sifa. Sannan mutumin na uku, guda uku ne a mutanen ko?
To sai na uku shine wal munfiqu sil'atahu bil halaf al kadhib, da mutumin da yake sai da abin sarwan shi da rantsuwa na ƙarya, wanda yake saidawa abin sarwan shi da rantsuwa na ƙarya. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi. Yaya ake mutum yake sai da kayan shi da rantsuwa kuma na ƙarya? Malamai suka ce wannan ba fensir ba ne. Wannan fensirin a ƙaddara na sayo shi ₦50. Lokacin da Malam Aliyu ya zo ya ga fensir ɗin nan zai saya, sai ya ce mai wallahi tallahi wannan fensir ɗin ni ma, sai Malam Aliyu ya taya. Kila sai ya taya ko 45 misali, ko kuma ya taya ma 50 ɗin yadda na sayo shi. Ya ce mai wallahi tallahi wannan fensir ɗin na sayo shi ₦51. ₦51 na siya, amma a halin nawa na siya? ₦50 na siya. Naira nawa na ƙara? ₦1 kacal na ƙara yadda na sayo shi. ₦1 kacal na ƙara. To kun ga naira ɗayan da na ƙara kuma da wannan rantsuwan, to duk mutumin da ya mutu a haka a cikin kasuwancin shi, ranar tashin kiyama Allah ba zai kalle shi ba, ba zai yi magana da shi ba, kuma sai ya mai azaba wanda ke mai raɗaɗi. Amma a kasuwanci ba haramun ba ne, wannan fensir ɗin na san shi ₦50. Malam Mahmud, ka zo ka ce kana son wannan fensir ɗin. Kada ma na faɗa maka yadda na saya. Kawai na ce maka wannan fensir ɗin kuɗin shi ₦70 ne, ko na ce maka 80 ne ma a ƙaddara. Kai ko ma na ce maka ₦90 ne, kai ko ma na ce maka 100 ne. Amma ban faɗa maka ga asalin kuɗin da na siyo ba. Ka gane? Ka gane? Ka ɗauko, ka ce ka saya ₦100, ka ɗauko ₦100 na ka bani. In dai ban faɗa maka asali yadda na saya ba, kuma kai da kai ka saye shi a haka, ya maka ka saye shi a haka. Na ce halal. Na ce halal. Amma sai dai ina sauƙaƙa ni ma Allah zai sauƙaƙa ni in ban ƙara da yawa ba. Ga filaye yanzu misali a Abuja yanzu abin nan wanda suke harka ɓangaren filaye. Za ka ga wani ya sai fili ƙila miliyan 100 da makamancin su haka nan. A cikin shekaran wani zai iya dawowa yana son ya wani abu a gurin ya sai shi miliyan 1000. A nan Abuja an sha yin wannan abu, ya sai wannan filin miliyan 1000 a wannan gurin. Na yi magana da mutane da dama, akwai mutumin da yake faɗa ya taɓa sayan wani fili ₦10 miliyan a Suleja. Banki suka tashi suna son gurin, za su sa banki a gurin, ya sai da shi miliyan 250. Ya ci halal ɗin shi, insha Allah za mu samu gaba insha Allah. Halal ya ci. Amma inda ya ci haramun, inda zai ci haramun, da lokacin da suka zo saya ya ce musu wallahi billahi azim wannan ba miliyan 10 ya saya ba, ce musu billahi azim wannan filin na sai shi miliyan 11. To wannan kuɗin da suka ƙaru duka haramun ya ci. Illan abin da ba a so ka faɗa ma mutum misali abin nan, ka rantse ma mutum ka ƙara ko da su ne biyar na kan da ka sai wannan abu kuma ka rantse akan haka, shi ne abin da ba a so. Shi ne abin da ba a so. Ina fatan Allah ya kare mu. Sai magana ta gaba kafin a kira sallah. Wa hadha alqawl yashmilu al-izar wa ghayrihi min al-qummas. Mala ya ce to mutane su sani wannan magana na cewa Allah ba zai kalli irin wayannan mutanen ba, sannan kuma abin da yake ƙasa da idon sawu, hadisin farko da muka karanta kenan, yana cikin wuta. Da wannan ya ƙunshi wanduna ne, jallabiya ne, kai kowane irin kaya wanda tufafin da namiji zai iya sakawa. Kai ko harami ne ka je aikin hajji, kamar ko wanda kuka je aikin hajji, ai akwai lokacin da za a je ba komai a jikinka sai wannan haramin da kake yafawa ko wajen dawafi da makamancin sa. To ko a nan ne haramin ka kada kuskure wuce idon sawu a matsayin ka namiji. Mun fahimta? Wasarawul da wanduna. Wa hadha fil isbali ama, wace wannan duk ya shafi kowane tufafi.
Amma isbalu fi salati, to mun ji wannan fa a cikin sallah ne ko ba sallah ba, duk wanda yake ɗabi'ar shi ne haka yana cikin, ba ma fa cikin sallah ba. To sai mu ji a cikin sallah fa. Amma fi salati, amma wanda yake taka tufafin shi a cikin sallah, fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, man arsala izarahu fi salati khiyala, duk mutumin da ya ja tufafin shi a lokacin da yake sallah da girman kai, falaysa min Allah fi hillin wala haram, to lallai baya ga Allah cikin haram ko kuma halal. A taƙaice, wa fi dalatin ala tahrimi, cewa in har dai misali mutum ya ja sallar shi a cikin sallah, ya ja tufafin shi a cikin sallah namiji da girman kai, to ya sani ya aikata haram. Wa fihi dalalatun ala tahrim, wannan malaki cewa wannan shine yake yin nuni akan haramci haka, irkha'u thawbi fi salati, wato jan tufafi a lokacin da ake yin sallah. Eh, za a kira sallah ne, ana yin kiran sallah, za mu abun nan insha Allah. Idza kana yuqsadu al-khulaya, in dai ya kasance ya ja wannan tufafin da girman kai ne. Wa qala bi dhalika shafi'iyya wal Hanabila, Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal sun tafi akan hakan. Wa yadullu ala al-karahiyya idza kana bi ghairi qasd al-khuyala inda shafi'iyya. Amma Imam Shafi'i ya ce hakan makaruhi ne in ba mutum yana yin shi da girman kai ba. Dan duba abin tambaya na, in akwai tambaya insha Allah a nan za mu tsaya, sai gobe za mu ɗora a inda muka tsaya insha Allah. Fatan mu in Allah ya tabbata na wannan karatun kada ya ƙara tsayawa sai mun gama littafin sauran kaɗan insha Allah. Akwai mai tambaya? Akwai mai tambaya?
Kana
Ko ƙarin bayani?
Kana tambaya ne?
Tambaya ko ƙarin bayani?
Malam.
Babu ta. Yau ba tambaya ke.
Ina yau ba tambaya.
Alhamdulillah. Inda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da kuma kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya raba mana da na shi na duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ya Allah, barkacin wannan karatu da muka yi. Marasa lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka kara musu lafiya. Ya Allah, waɗanda suka zauna suka saurari wannan karatu, da wanda za su saurara, duk mutumin da ya bar aikin shi ya zo ya zauna ya saurari wannan karatu, ya Allah ka san buƙatar shi na alkhairi, ya Allah ka biya mai. Sharrin da yake jin tsoro ya Allah ka kare mai, ka kare shi da shi ya Allah, domin ka baki ɗaya ya Allah. Allah ka raba mana da shi duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka Allah, muna tasiri da wannan karatu ya Allah, ka zama mana da ƙasar mu lafiya, ka zama mana da ƙasar mu lafiya da ƙasa sauran ƙasashen musulmai da baki ɗaya. Allah ka zama mana da su lafiya ya Allah. Ya Allah ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, ka mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu ya Allah. Ya Allah ka tsarkake mu, ka tsarkake mana zukatan mu ya Allah, ka raba mana da rashin duniya da lahira, Allah ka kyautata ƙarshen mu. Allah ka ba mu inganta sallolin mu ya Allah, wanda ake yi dare da rana. Allah ka ba mu inganta sallolin mu ya Allah, ka ba mu inganta sallolin mu ya Allah. Allah ka karɓi sallolin da muke yi ya Allah. Allah ka karɓi sallolin da muke yi ya Allah. Allah ka karɓi sallolin da muke yi ya Allah. اللهم ارحمنا بالقرآن فاجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.